Insha Allahu ga wani sirri na samun rinjaye a wajen neman aure ko kuma a wani waje da kake takara kake so ka samu nasara akan wasu. To amma dai wannan musamman akan al'amarin da ya shafi aure, in ya kasance kana takara da wasu mutane da kuma kake ganin kamar sun fi ƙarfinka, sun janye ra'ayinta ko kuma iyayenta da hankalinta da komai ya karkata akan wani wanda yake zuwa wajen wannan yarinyar, kana so ka jawo hankalinta da ra'ayinta, to insha Allahu in Allah ya yarda a tsaya a saurari wannan aikin kuma a jaraba shi. In dai ɗan adam ce ita kuma haihuwarta akai, to alfarma annabi da alƙur'ani wannan aikin ko ‘yar waye in Allah ya yarda in ka ga baka aure ta ba, kai gaskiya dai kam abin na Allah ne, amma insha Allahu sai Allah ya baka ita duk yanayin da za a shiga, kuma kowaye sai ya kauce ya baka guri. Eh, wannan sirrin a gwada shi ko yanzu yanzu in Allah ya yarda sai an amfana da wannan sirrin kuma sai an yi mana addu'a a kan shi. Yanda wannan sirri yake ko kuma yanda ake yin wannan sirri, to insha Allahu da farko za ka samu farar takarda mara zane, sai ka rubuta sunan yarinyar da sunan mahaifiyarta da sunan mahaifinta a cikin wannan tsakiyar wannan da'irar ta cikin wannan hatimi. To insha Allahu idan aka rubuta sunayensu sai a naɗe da zare. In aka naɗe ta da zare sai a ɗaure ta akan wuyan carbi. In aka naɗe ta akan wuyan carbi, to insha Allahu za a zo idan dare ya yi, to sai ka zo sai ka samu dai kai tsarki, ka zo da cikakken tsarki. To insha Allahu sai ka yi nafila raka'a biyu, Fatiha da kowace sura, ka yi miftahul amal, sannan ka shiga wannan aiki kamar yadda za mu yi bayani yanzu in Allah yarda. Yanda za ka yi, bayan ka yi miftahul amal sai ka zauna sai ka yi wuridin wannan sunan Allahn, la ilaha illallahul qahharu, la ilaha illallahul qahharu, la ilaha illallahul qahharu. Ana yin wannan wuridin ƙafa 12,000. Bayan ka gama sai ka zo ka yi wallahu galibun ala amrihi. Shi kuma shi ma ana yin shi ƙafa 12,000. Amma kafin ka fara aikin yana da kyau ka juya rigarka, ma'ana ka tuɗa ta baibai da wandonka, duka kayanka ka juya su su kasance a baibai, sannan ka fara wannan aikin. La ilaha illallahul qahharu ƙafa 12,000. Sai wallahu galibun ala amrihi, shi ma kuma ana yin shi a ƙafa 12,000. Kuma za ka tafi da wannan aikin tsawon kwana 7 a jere. Aikin aiki ne, amma kuma insha Allahu in dai aka yi shi, to al'amarin soyayyar ku kuma in dai maganar wai a samu tangarɗa ne ko daga kanta ko daga kan wasu nata, to wannan ya zama tarihi. Za ka yi shi tsawon kwana 7 a jere. Idan ka gama sai a zo a rubuta yasin ƙafa ɗaya. In aka rubuta wannan yasin ɗin ƙafa ɗaya, duk aya in an zo a wajen ayar sai a rubuta sunanta da sunan mahaifinta da sunan mahaifiyarta, sai a ɗora da rubutu. Haka in aka tarar da wata ayar sai a rubuta sunanta da sunan mahaifiyarta da sunan mahaifinta, sai a ƙara ɗorawa da rubutu. In ka gama ka wanke wannan rubutun ka sha. Ranar ƙarshe kenan, to sai a nemi wani abu mai ɗan nauyi haka a rabawa bayan Allah da shi sadaka. Kawai ka koma gefe ka ga ikon Allah insha Allahu akan kowanne irin lamari. In dai samun tangarɗa ne na magana aure, Alfarma Annabi da Alƙur'ani, in dai an yi wannan aiki kamar yadda muka yi bayani a kai, insha Allahu wannan kuma ya zama tarihi. Don neman ƙarin bayani za a iya neman mu a 09033391934 ko kuma wannan lambar waya da take ƙasa insha Allah.